Babi aula, shi fi cancanta a ce an yi jarabawa da shi. Ai aula fa huwa awwalul muslimin, shine farkon musulmi. Taqaddama fi awwali ma hadhihi sura, ya gabata a cikin wannan farkon sura, anna Allah ta'ala mana tabanni, Allah ya hana tabanni, wato wannan ya ce ɗana ne ba ɗan shi ba ne, ko ya ce ubana ne ba uban shi ba ne. Bi qawlihi ne ce wa ma ja'ala adiyakum abna'akum, wai da kuke kira 'ya'yanku ba 'ya'yanku ba ne. Fa huwa amrun maqbulun, wannan al'amari ne karɓaɓɓe fi kulli mujtami'in, kowane taro, fala ya kafi fi manil kalam, amma a ce an yi magana kawai hana bai isuwa, illa sai an haɗa idza dumma ilayhi fi'lu, sai an haɗa shi da aiki. Fadarsul amali, darasi na aiki, ashaddu tasiran min ash-shafawi, a wato shi tasiri akan aikin da za a ce da baki ne aka faɗa. Ita baka an tabbatar annan nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi tsira da amincin Allah, tabanna Zaidan, ya tabbata ya yi tabanni da Zaid, ya ce zai an ce Zaid dan Muhammad, shi ko Zaid ne dan bin Haris, fil jahiliya, zamanin jahiliya. Wa qadaba lahu bintu ammi ammati, diyar ya sai je nemi diya aure amma ta ammiyar shi, wato kanwa uba kenan ko ya uba. Ya wato ita wanda ya nema ɗin nan ita ce Zainab bintu Jahashi, Zainab diyar Jahash, a bintu Umayya, kuma diyar Umayya, bintu Abdul Muttalib, wato diyar Abdul Muttalib. Fakari hatuhu, sai ce ita ba ta san shi, hiya ita wa akuha, da dan uwansa suka ce wallahi na ba zai yi ba, ba mu san shi, shi Abdullahi din, ita dan uwanta Abdullahi ibn Jahsh. Walakin ma ya dai su biyun nan, da ita Zainab da ɗan uwanta Abdullahi bin Jahsh, radiya biz zawaji, sun yadda da wannan aure bi hukumar Islami, amma da hukunci na Islama. Wa irda annabi, wa irda lin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kuma yardar annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan aure, kama iqtadatil ayatul mutaqaddima, kamar yadda hukun aya wata gabata ta hukuntar, inda Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Wato bai yiwa ga wani mumini ko mumina idan Allah ya hukunta da wani al'amari su ce kuma suna da wani nasu daban. Da wannan ne suka yarda da hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah. Falamma abdala Allah tabanni, yayin da Allah ya ɓata tabanni, akhbar nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba annabi labari, bi anna Zaidan, cewa Zaidu, sai talibu Zainab, zai saki Zainab. A fa iza talaqaha, to idan ya saki Zainab ɗin nan, fa innahu yuzawwijuha lin nabi, to za a aure da ita ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato annabi zai aure ta. Wannan li yubayyana bi zalika shari'atahu, dan ya bayyana shari'a shi al-muhakkama, wadda ita da hukuntarwa, kama haka ta'ala zalika bi qawlihi, kamar yadda Allah ya ba da labari inda Allah ya ce:
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا، وكان أمر الله مفعولا.
Na'am. Wa iz taqulu, wato mansubun bi uzkur, wato ka ambata lokacin da kake Walhaman aka ciyar da musulmai a wajen walima waina da kuma ko kuma burodi a waina ne da nama. Hatta taraku kowa ya zo ya ci nama da waina ya ci ya ƙoshi. Wannan guda ɗaya rago da kowa duka kowa duk an taru, amma wannan aka ci kowa ya ci ya ƙoshi har kowa aka rage shi. Rawahu shaykhani, wannan malamai guda biyu suka rubuta wani Anas daga Anas. Amurka Allah bi hadha zawaj, wato umarninka da aka da wannan aure, likai la yakuna ala almu'minina harajun, saboda kada ya zama wani damuwa ko laifi ga mu'minai fi azwaji adiyaihim, wato auren wanda ƴaƴan matan wanda suke da suna kiransu ƴaƴansu ne. Da wani ɗan wani ana cewa wani baba ko kai ɗana, to irin wannan in dai ba ƴaƴa ba ne na tsatso, to shi kenan kawai wato ka kun samu ku aura. Idza qadaw minhunna watara, idan sun gama buƙatar su da wannan aure, ali zawali hukumin jahiliya, dan gusar da hukunce-hukunce na jahiliya fi tabanni, wajen tabanni, wa baqa'i hukumin lahi, da wanzuwar hukuncin Allah. Wa kunta takrahu zalika, kai kana kin wannan. Wa kana amrullahi, shi ko al'amarin Allah maf'ulan abin aikatawa ne, aw mawjudan samamme ne fil khariji la mahala, wato a fitar da shi a tabbatar da shi wannan ba makawa hukuncin Allah shi za a yi. Na'am.
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Ma kana lin nabi min harajin, ba kunci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fi ma faradallahu la, cikin abin da Allah ya wajabta mashi, aujaba Allahu lahu alaihi min zawaji Zainab, na wajen auren Zainab, li yubtila bihi adatul jahiliya, dan da shi ya bata al'adu na jahiliya. Sunnatan lahi, hanyar Allah, ai sunnar Allah, a fil ladina khalau, ga waɗanda suka shuɗe, min qablu, gabanin wannan. Sunnatan lahi fil ladina khalaw min qablihim, sunnar Allah ga waɗanda suka shuɗe a min qabl, gabani, ai min al-anbiya, gabanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na annabawa, fi ijabi ashiya'in alaihim, samar da wani abu a kansu, liyakunu qudwatan wa uswatan, dan su zama abin koyi, li umamihim, ga al'ummarsu. Wa kana amrullahi, al'amarin Allah ya kasance fi'ili aikin aikata shi, qadaran qada ne, wato Allah ya hukunta, makadura kuma abin kaddarawa, ai makadiyan abin hukuntawa, fala makarajin an, ba mu daga gare shi. Na'am.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا.
Allazina yuballighuna risalatin lahi, su ne wanda suke isar da wato manzanci na Allah, wa yakhshawnahu, suna tsoron Allah, wala yakhshawna ahadan, ba tsoron kowa illa Allah, face Allah. Fala yakhshawna maqalatin nasi, ba su tsoron maganganun mutane, a bi ta'annutin.
An yakuna bina'uhu, ba makawa ya kasance ginin wannan ala aslahi usasi, a bisa mafi ingancin foundation, bayan ya mai wanzuwa da bakai zaman da wanzuwar zamuna baki ɗaya, mafi kulli makanin, kuma a kowane wuri. Wai zana zai sayi Masih, idan shugaba Masih Isa bin Maryam kenan, idan ya sauka, fa innahu yahkumu bi shari'ati nabiyina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In Isa ya sauko, zai yi hukunci ne da shari'a annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ma yahkumu bi Isa, abin da Isa ya hukunci da shi, ma yukhalifu shari'atina, abin da ya saba shari'ar mu ta yau ɗin nan, min wada'in jizya, na ɗora abin jizya, wa adam qabuliha, da kuma rashin karɓar ta gairar Islam, wanda wani rashin musulunci, wa nahawu, da kuma da shi, mimma ja'a fil hadisi, wanda ya zo cikin hadisi, in saha, in ya inganta, fa huwa shar'u nabiyina, to shine shari'a ta annabin mu, inda nuzuli Isa alaihi salam, inda Isa ya sauka, Allah ya kara mashi yarda, ko ya kara masa yarda baki ɗaya. Alhamdulillah.
Na'am, akramakallah.
Na'am.
To malam, nan mutum na iya amfani da wannan ya aure irin matar almajirin shi, in ya zo ya ce mai zai sake ta, ya ce a ka ta haƙuri. Ya zo ya ce shi haƙuri, to ita mumina ce, kuma shi an samu akasi wajen shi don an taɓa yin wannan ɗin.
Wai almajiri kace?
Eh?
Almajirin shi.
Almajirin shi ne ya aura mai mata, shi ya aure, shi ya nemo mai mata ya aura mai.
To yanzu wannan ba haka aka yi ba.
Shi ne, to shi ne ce mutum ya yi amfani da wannan damar shi ma.
To kaga ba wani magana, zai aura kai tsaye.
To shi da aka zo sai aka yi mai ca, aka hana shi, aka ce yanzu dan da Allah ya za ka aure matar.
Lafiya lau. Ai ka ga to irin shi yasa ka gani aka bayyana mana a Qur'ani. Ashe in an zo wannan abun ya faru.
Eh.
Almajirinka ka nemo mashi aure ya aure.
Eh.
To sai suka zo suka ɓata da matar.
Ƙwarai.
Kuma ya zama abin bai yi ba. Matar kuma ta ƙwarai ce. Sai daga ƙarshe su ta ga malam ko malam yana son matar.
Mm.
Shi ke nan za su yi aure lafiya lau. Eh, ko kuma ya ku rufa masa baya.
To shi da abun ya gagara ya ce yana so aka abu, sai ya jawo wani abokin shi. Tare suka yi karatu. Sai ya jawo ya ce to ka zo ka aure matar nan, dan ni na nuna an ce dai a haka amma ta kirki ce, kuma ya aure ta shi wancan suna nan hakan ya.
Yawa. Wayyo. Alhamdulillah, ana sanya albarka. Ai wannan ai shi sa aka yi mana wannan don mu ɓata ɗabi'u na jahiliya. Kuma abin da aka ce na musulunci ne, to wajibi ne fa mutum ya bi shi. In dai kana musulmi ne. In dai kana musulmi aka ce to Allah ya ce ko annabi ya ce, to dole mu bi wannan. A shi kaga wannan tabanni da waye dan an ce dan matar ɗanka, amma ba ɗanka ne wanda ka haifa ba. Shi kenan. Ya saki mata sai ka aura. In ka aura sai yaya? Awo, mala alai.
Akar makalla.
Na.
To kaman bayanin da kai na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar ɗa ko ɗaya ba, misali dan da ya bar wani ɗa da annabi ne.
Eh.
To maganar jikoki ba da muke jin kamar misali wasu na cewa wannan jikan annabi ne, wannan jikan annabi ne.
A ai ka san akwai ɗiyar shi a wadda take ta haifi yaya, Fatima. Ai ta nan ne ake dangantawa ake cewa wai jikokin nashi ne. Kuma waɗanda suke cewa jikokin labari suke kawai, ba gaskiya ba ne. Yawwa, wani jika? A jamfara ma ta tsiya. Ai ba ko kusa, wannan ba haka ba ne, illa iyaka kawai in an samu wani abu ɗan wanda aka yi ɗan isnadi, sai a ɗora da shi a ce wane ɗan wane, wane ɗan wane, Ko kuma a duniya ne, duk wa'innan bala'ai Allah ka kauda mana su, Allah ka tsare mu. Kuna ji ko? Don Allah jama'a mai da